ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah muke roƙonsa da sunayensa kyawawa da sifofinsa mafi ɗaukaka, ya karɓi wannan ibada da muka gudanar na sallar maghrib, ya sanya shi fi mizan hasanatina yawma nalqahu fi yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. A yau Lahadi 21 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1443 bayan hijiran fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 26 ga watan 12 shekara ta 2021 bayan miladin Masihi alaihi wa ala jami'il anbiya. Da karatunmu na wannan littafi Sharhul Qawa'id al-Hisani fi Tafsir al-Qur'an al-Karim, wanda al'allama Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di ya wallafa. Muna cikin ka'ida ta 32, wacce take cewa idza amara Allahu bi shay'in kana nahiyan an diddihi, wa idza naha an shay'in kana amiran bi diddihi, wa idza athna ala nafsihi aw ala awliyaihi wa asfiya'ihi bi nafyi shay'in min an-naqa'is kana dhalika ithbatan lil kamal. Cewa idan Allah a cikin ayoyi na Alkur'ani mai girma mafi yawa akwai umarni, akwai kuma nahi. Mana ya ce waɗannan nahi ɗin galiban suka zo a Ƙur'ani, Allah ya yi umarni da wani abu, to tamfar kamar ya yi hani ne da kishiyar wannan abu. Hakanan idan ya yi hani a kan wani abu, kamar ya yi umarni ne da kishiyarsa. Amma wannan a sura ne galiban, ba wai fi jami'il ahwal ba, kamar yadda muka yi bayani a darasi da ya gabata. Ko kuma wani lokaci ayoyi da dama za su zo, Allah subhanahu wa ta'ala yana yabon kansa ko kuma yana yabon masoyansa da zaɓaɓɓu cikin halittunsa wanda ya zaɓe su. Yabonsu da yake, ko yabon kansa da yake, ko yabon auliya'ihi da yake yi, ko dai ya kore musu wani aibi da wani naƙasu da suke ɗauke da shi, ko kuma ya tabbatar musu da wani sifa mai kyau da suke ɗauke da shi. Idan Allah ya kore musu wani naƙasu, ma'ana tawaya da suke ɗauke da shi, to tamfar kamar ya tabbatar da kamalarsu a kishiyar wannan abin da aka kore masu. Malam ya koro jawabi wanda a ciki muka tabbuga a misaloli da cikin Alkur'ani mai girma. Muna cikin karanta abubuwan da malam ke kawowa na misalai, muka tsaya a ƙarshen faɗinsa da ya ce wa fi'ilus salati ila akhiriha. Za mu tashi inda yake cewa wa haythu amara bis sabri wa shukri wa iqbali qalbi ala Allah inabatan wa mahabbatan wa khawfa wa raja'an kana nahyan 'anil jaz'i was sakhar wa kufri ni'am.
وإعراض القلب عن الله في تعلق هذه الأمور بغيره. Ayoyi da dama suka zo cikin Alƙur'ani mai girma, Allah ya umarce mu da yin haƙuri. Wasu ayoyin kuma Allah ya ce ne mu gode masa. Wasu ayoyin Allah ya yi ƙoƙarin janyo, Allah ya janyo hankalinmu akan mu miƙa zukatanmu zuwa gare shi, mu dawo zuwa ga Allah, mu nuna ƙauna, mu ji tsoron Allah, mu dinga bege da neman alkhairi daga Allah da fatar samun tsira gare shi. Da duk lokacin da irin waɗannan ayoyin suka zo, a diddinsa, kishiyarsa, kamar Allah na hana mu ne da me idan aka umarce mu da yin haƙuri, kenan kamar ana hana mu ne kar mu yi saurin me gazawa da ƙosawa akan wasu al'amura idan wani fitina ya same mu. Ma'ana mu zama masu juriya, kar mu nuna rashin ne haƙuri akan al'amari. Haka nan kan mu yi saurin saka, ma'ana fishi akan ibtila'i da Allah ya mana. Wani lokaci Allah zai jarrabe mu da jarrabawa da za mu yi haƙuri za mu samu ɗaukakan manzila a nan duniya. Saboda shi ƙa'ida na sunnar Ubangiji, duk wanda Allah ya jarrabe shi da fitina da ibtila'i ya yi haƙuri, to lokacin da zai fita a cikin mihan ɗin yakan fita fita na ɗaukaka, fita na daraja. Sannan a lahira Allah ya ɗaukaka matsayinsa da manzilarsa ranar tashin alkiyama. Amma idan mutum ya nuna gazawa da ƙosawa da rashin haƙuri, to tamfar wannan yana faɗa ne da ainihin kadar na Ubangiji. Ba zai samu irin alkhairi da yake so ba a nan duniya, sannan kuma lahira in ba Allah ya so shi da tuba ba kafin nan, yana iya fuskantar fushin Allah ran tashin alkiyama. Ayoyi da dama sun umarni da sabr. Allah na ce: ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was salah. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala wajen tsayuwa da manya-manyan ayyuka da manya-manyan al'amura masu mahimmanci da kuke son ku yi, to ku nemi taimakon Allah a cikinsa. Kullu amrin dhi balin lam yubda fihi bihamdillah. A wata riwayar, duk da kalamin malamai, aka ce me bi bismillah fa huwa abtar. Dukkan wani al'amari wanda yake mai kima, mai daraja da ake son a cimma manufa a ciki, ba a fara shi da sunan Allah ba, ma'ana ba a fara da neman taimakon Allah da neman agajin Allah da neman karfafawar Allah cikin al'amarin ba, to al'amarin nan bai da albarka ne, yankakken albarka ne. Wasabr, sannan Allah ya ce ku yi haƙuri. Kaga nan Allah ya umarce mu ne da yin haƙuri. To da ya ce wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah wajen manya-manyan al'amura da damuwa suka zo muku. Ku nemi taimakon Allah da yawaita yin haƙuri da kuma yin sallah na filfili, kuna roƙon Allah. Wannan tamfar kamar ya hana mu ne nuna ƙosawa da fishi da rashin haƙuri a lokacin da me fitina ta same mu, ko a lokacin da muke neman wani abu mai daraja, mai girma wajen Allah, mu dinga gaggawa muna son mu ga yanzu yanzu Allah ya zartar mana da shi. A'a, mu yi haƙuri, mu nema abu, mu jajirce, mu kuma nuna naci, mu nace wa Allah, mu nema abu wajensa, mu nuna masa naci. Kar mu ce ai na daɗe ina yi, shekara na nawa ina addu'a, amma har yanzu dai abun ana nan. A'a, wannan kuskure, wannan mummunan zato ne ga Allah. Kar ka yadda wannan shaidan ya ruɗe ka kai wannan tunani. Ci gaba da addu'a, ci gaba da naci, ci gaba da tsayuwa ƙofar Ubangijinka. Kar ka nuna gajiyawa. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Ayoyin haƙuri ga suna cikin Alƙur'ani: ya ayyuhal ladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Na'am, ayoyin haƙuri ga suna Qur'ani aka kawo.
Wasbir sabran jamila, kai haƙuri, haƙuri mai kyau. Na inna wala man sabara kenan Alhaji ke sai na wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur. Lalle wanda ya haƙuri, ya jure, ya cije, ya yafe a lokacin da aka musguna masa, aka cutar da shi, to lalle wanda yana daga cikin mafi girman al'amura. Na
واصبروا إن الله مع الصابرين.
Eh.
واصبروا إن الله مع الصابرين.
Wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ku yi haƙuri, lalle Allah na tare da masu haƙuri da kulawarsa da ɗaukakarsa da ba su kariya. Na wasbir ala ma yaqulun, ka cije, kai haƙuri, ka daure, ka kawar da kai akan abin da suke faɗan maka da cin mutunci ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wahjurhum hajaran jamila, ka kaurace musu kauracewa mai kyau. Sannan wa shukr, idan Allah ya kiraye mu gode masa, tamfar kamar yana hana mu ne daga yin butulci. An gane? Idan ayoyi sun zo suna kira akan shukur, kenan kishiyarsa ana hana mu ne yin butulci a dukkan halin da muka samu kanmu. Hali na jin daɗi mu gode wa Allah, hali na rashin jin daɗi mu yi haƙuri mu gode wa Allah, sai al'amarin mai zama mai kyau, ya zama kamar da manzo Allah yake cewa ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair, kamar da Imam Muslim ya rawaito. In asabahu min khairun shakara fa kana khairan la, wa in asabahu sharrun min sabara fa kana khairan la. Abinda ake so kenan ga mu'mini ya zama, kar yayi saurin butulcewa Allah. Ayoyin da suke magana akan shukur ga sunan, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake yabon annabi Nuhu alaihi salam, yana ce innahu kana 'abdan shakura. Sannan yana cewa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan 'ala wahn wa fisaluhu fi 'amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Ka gode min, ka gode wa iyayenka, kuma kasancewa ilayyar masir, makoma gare ni take. Fadhkuruni azkurkum washkuruni wala takfurun. Nan kaga an haɗa su, an kawo amurin tare da ne da nafi wa da hani. Aka ce washkuruni, fadhkuruni, ku tuna ne, ku tuna ne, ku kiyaye dokokina. In Allah ya ce azkurkum, kuma zan me tuna, zan kiyaye, ba zan manta da ku ba. Washkuruni, kuma gode ma, wala takfurun, kar ku yadda ku kafirce ma, ma'ana kar ku yadda ku butulce mani, ku ci ni'imata, ku yi walwala cikin ni'imata, kuma ku gode mani. Wannan kufur ne, wannan ne butulci ne. Na'am, ayoyi na shukr a cikin Alqur'ani. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ka tunatar da su lokacin da Ubangijinku sallallahu alaihi, lokacin da Ubangijinka subhanahu wata'ala, Ubangijinku subhanahu wata'ala yayye kuwa, ya sa ayye kuwa ala lisanin mala'ika ko bi suratin ya'lamuha Allah, ce bi la in shakartum, wallahi lalle in kuka gode wa ni'imomina da na yi maku, la azidannakum, wallahi zan ƙara maku. Kenan idan kuka butulce wa ni'imomin Allah zai ne zai ƙyale ku, ko ba haka ba ne? Idan kuka butulce wa ni'imomin Allah zai ƙyale ku da halin ku, dake shi karimun ne, ba zai hana maka duk abin da zai shiga bakin ka ba, amma ko za ka ga kunci a rayuwa. In ya ga dama kuma cikin karamcinsa da adalcinsa ya sako maka son zuciyarka, ka ta ganin abin na ta zuwa wanda kake so ɗin, tunda ka fi godiya, amma kuma ya jarrabe ka da damuwa da rashin kwanciyar hankali. Na Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ku gode wa Allah in har kun kasance shi kadai kuke bauta masa. Na ma yaf'alu Allahu bi'azabikum in shakartum wa amantum. Babu abin da Allah zai yi da azabtar da ku. Menene zai ƙara wa Allah ko zai in ya azabtar da ku? Menene? Babu. Ma yaf'alu Allahu bi'azabikum, menene Allah zai yi azabtar da ku? In shakartum wa amantum, matuƙar kun gode wa Allah kun imani da shi, ta yaya Allah zai azabtar da ku? Zai azabtar da ku ba. Na ai ma yaf'alu Allahu bi'azabikum, Allah ba zai azabtar da ku ba in shakartum, in kuka gode wa Allah, wa amantum, kuka yi imani da shi. Na'am. Saboda kar mu yawaita misalai, wa iqbalul qalb ala Allah inabatan wa mahabbatan wa khawfan. Wani wasu ayoyi zaka suna kiran mutane cewa su fuskantar da ni zukatansu zuwa ga Allah. A lokacin da aka kira mu fuskantar da zukatanmu zuwa ga Allah, kamar ana hani ne daga ne tawalli ko i'rab, kawar da kai daga sauraron abin da Allah ke faɗi, ko bijirewa ko nuna tsaurin kai, kamar ana hana mu ne duk waɗannan abubuwan munana. Da haka lokacin da Allah zai ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allah yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi. Inda Allah zai ce istajibu li rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah. An gane ire-iren waɗannan ayoyi da za su suna cewa wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'adabu baghtatan wa antum la tash'urun. Ire-iren wannan da suke kira mu karkatar da zukata zuwa ga Allah, kamar suna hani akan me? Bujirewa. Ko da ba zo an ce kada ka kawar da kai daga ayoyin Allah ba, waɗannan ayoyin kaɗai suna nuna maka kishiyar wancan abu ne mummuni matuƙa, Allah bai so, wannan yakan kai ga fishin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, za mu kawo su ayoyin akan karkatar da zukata zuwa ga Allah. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Wannan ai tambihi ne da kira na kwadaitarwa da zaburar da mutum ya karkata zuwa gaba, zuwa ga Allah. Ala, ku saurara ku ji wannan bayani, bi dhikrillahi kawai. Asalin maganar tatma'innul qulub bi dhikrillah, amma sai aka ce bi dhikrillahi tatma'innul qulub don a nuna maka cewa bi fadatil qasr wal hasr, ba abin da ke kwantar da zuciya ya sanya cikin ni'ima da jin daɗi, ya sanya zuciya ko da yaushe cikin kana'a da riba da kuma saurin sallama wa al'amarin Allah, irin yawan me? Yawan ambaton Allah. Shi sa Allah ya ce bi dhikrillahi kawai tatma'innul qulub. Na'am. Na'am. Wa bashiril mukhbitin. Ku yi bishara ga waɗanda suke kankan da kai zuwa ga Allah. Alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum, waɗanda idan aka ambaci Allah zuciyarsu sai ta girgiza saboda girman Allah da jalalarsa. Na'am. Na'am. Tayyib, fa dhakkir, wannan kwadaitarwa da kira zuwa ga ne zikiri kenan. Tayyib, shi ma kiran zuciya ne zuwa ga nan. Sannan Allah yakan yi hani har wa yau ko a wajen addu'a, kira addu'a misali, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. Haka ne irin ayoyi da suke cewa illa man ata Allah bi qalbin salim. A gana ana kiran mutum zuwa ya zama mai salamatul qalb, wanda bai da riko, bai da kyashi, bai da hasada, bai da mugunta ga ɗan uwarsa. Ana son zuciyar ɗan adam ya zama wankakkiya farafat, ya yi ƙoƙari ya dinga cijewa, yana kyakkyawan mu'amala da me? Da ƴan uwansa.
Kamar da Allah ke ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Kaga nan umarni ne na bauta wa Allah da roƙon Allah cikin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, tsoro na girmamawa, ba tsoro na firkicewa da nisanta ba. An gane? Sannan har wa yau ayoyi da suke kira zuwa ga jin tsoron Allah, yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Inda Allah yake ce farkon ayan ta tajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Aga aka ce tatajafa junubuhum 'anil madaji', cikin sifofin mu'minai suna ƙoƙarin yawan nisanta daga wajen kwanciya, ma'ana ba su a kwanciya kamar dabbobi, in sun kwanta sai dai a yi ta ihu, ana ta kira, ana ta abin cikin dare, ƙarshen dare sukan miƙe su tashi su ne su yi nafilfili, su gode wa Allah. Sannan a wannan lokacin za ka same su ya da'una rabbahum khawfan, suna roƙon ubangijinsu, suna bauta wa ubangijinsu cikin tsoro da girmamawa, wa tama'a, kuma suna tsananin kwaɗayin samun biyan buƙata daga Allah subhanahu wa ta'ala. Na akwai masu ayoyi.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Na wannan kwaɗaitarwa ne shi ma. Wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Kaga ne nan khawf ko khawfun ya zo, su ne waɗanda suke ciyarwa ko suke bayarwa ko suke zuwa ala qira'atayn yu'tuna ma ataw ko yu'tuna ma ataw. An gane, suna zuwa da abin da ne aka zo musu da shi na addini yadda ya kamata. Ko yutuna ma atau ay yu'tuna ma a'tahum Allah min amwal, suna ciyarwa na abin da Allah ya ba su na dukiya. Walladina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila, amma zuciyarsu ciki take da me? Da tsoron Allah. Za a karɓa ko ba za a karɓa? An gane? Na ga su nan ga farkon wata sura wannan
الذين آمنوا لهم أجر غير ممنون.
Ina son wanda yake kira kai tsaye haka zuwa khawf, kana roƙon Allah ko kana bauta wa Allah amma cikin tsoro da su nake buƙata.
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات
Innahum kanu yusari'una fil khairat
ويدعوننا رغبا
wa yad'unana raghaban wa rahaba. Da ya kawo kissoshin annabawa da ya gama da Zakariya sai ce innahum kanu yusari'una fil khairat, sun kasance suna gaggawa wajen aikata alkhairi. Sannan wa yad'unana ko raghaban wa rahaba, suna roƙonmu, suna bauta mana raghaban, cikin tsananin kwaɗayi da yaƙinin cewa za su samu biyan buƙata wajen Allah.
رغبا.
Amma kuma duk da haka wa rahaba, suna gudun kar Allah ya ƙi karɓa. Saboda me? Ba wai saboda Allah baya karɓa ba, a'a, saboda ƙila su sun yi wasu laifuffuka ko ba su bi hanyar da ya dace wajen me, wajen ƙaddamar da wannan addu'a ko da ko ibada ba. Shi yasa suke ɗan jin wannan. Nuna maka yadda ake son mumini ya zama a lokacin da ya san abin da ya yi ƙoƙarin kiyaye kirdadon abin da ya ala basira ala ilmi, ba bisa jahil ba. Amma duk da haka ba zai sa ne ya sallama ya zama maghrur ba, sai ƙoƙari ya bar abin zuwa ga Allah, yana ya zama kaf, ma'ana mizani ɓangare na kyakkyawan zato ga Allah ya rinjaya akan komai. Tabbatar cewa lalle yana ganin Allah, ya tabbatar Allah ne karɓa ne, amma kuma yana jin to shin yana cin wanda aka karɓan koko bai ci, ko ya yi kusuri wajen gabatar da addu'a bai cika sharuɗanta ba, ko bai yi ibadan da aka ce ba daidai. An gane? Wannan su ne irin ayoyi lokacin da irin waɗannan ayoyi suka zo suna umarni da tsananin tsoron Allah da raja. Kaga kenan kamar suna hani da ne.
Da ghurur ko al-ightira, mutum ya dinga ganin kai, ai ni fa kwana biyu na kusa kullum ƙarfe 3 da ke tashi, kuma sai an kira, sai na yi sallar asuba ne, na asuba kuma sai na karanta Qur'ani. Kana jin fa ku ne bayan Allah yanzu. Kaga an samu matsala, ikhtira ke. To ya ga ya maka ya karɓa ko bai karɓa ba? An gane? Ba a son mutum ya zama haka. Ba a son ka zama kuma kai bako kai tsaye, kuma ba a son kuma ka yanke ƙauna daga ne rahmar Ubangiji duk halin da ka samu kanka ci. Shi yasa mumini ko yaushe yana tsakanin baina al-khawf wal raja. Yace idan mutum ya tabbata kamar kana nahyan anil jaz'a, wannan lokacin da aka yi umarni da haƙuri da godewa Allah, kamar an hana ka ne da aka ce ka yi haƙuri, kamar ana maka hani ne daga aljaz'i wasaqt. Wannan min babin lafi wa nash, ko lafi wa nash, a ambato abubuwa a jere, sai kuma a zo a kawo kishiyoyi su zawali su suma a jere. Akwai lafi wa nash attam, akwai kuma al-mafruq. Attam shine wanda za a kawo sai a kawo kishiyarsa. Kamar nan da aka ce wa haythu amara bis sabri, kaga kamar sai a ce kana nahyan anil jaz'i was sakhat. An gane? Sannan wa haythu amara bis shukri kana nahyan an kufrin ni'am. Asalin sa kenan, ana fahimta? Wa haythu amara bi iqbal al qalbi ala Allah inabatan wa mahabbatan wa khawfan wa raja'an kana nahyan عن إعراض القلب عن الله في تعلق هذه الأمور بغيره. Amma sai aka lissafo su tukuna gaba ɗaya a jeri, sai kuma aka dawo ana ba da ne muƙabil ɗin kowanne kuma a jere har wa yau a abin nan ɗaya. Da aka sun zama mai lafuwan nashr mafruq. Wa haythu naha anil jaz'i, a kuma lokacin da zai zo a ayoyi ya kawo a kawo sabar ba a maka hani da ka daina mai saurin nuna ƙosawa, kamar a cikin suratul ma'arij da yake cewa innal insana ne khuliqa halu'a idza massahu sharru ne. Da zaran sharri wani fitina ta same shi, za ka gan shi jazu, ya nuna ne gazawarsa da tashin hankali. Kai ka ce babu wani wanda aka taɓa jarraba da wannan musibar sai shi kaɗai. Duk inda ya zauna za a gani a fuskarsa, za a ji a harshensa idan yana cikin damuwa kenan. Amma da ce wasu maƙudai ko wasu alkhairat za su biyo ta gefe, sai ka ji ya tsaye ya shi, ba za ka ji ya ce komai ba. Zai ci ɗan uwansa ya zo yana ɗan koke, ya ce aka yau ɗin nan dai wallahi sai a hankali, jiya ɗin nan ma haka na kwana. Ya ce to al'amuran da yanzu duk sun yi wahala wallahi, Allah dai ga mafita. Kuma aljihunsa da account ɗinsa a cike suke. Wayan ya buɗe ma ƙofa ya gaya maka cewa fa ga ɗan ko ya ce ga ɗan 10,000 ko 20,000 a ɗan share wannan hawayen, kamar za ka ɗauka ya yi kuɗi. Daga nan shi kenan sai shaiɗan ya ta gadar mai da ruwa. Sai ka ga mutane masu marasa kuɗin su zo suna ta mai arziki, suna ta yin abin arziki. Shi kuma ga tarin kuɗin ba zai iya ba, sai dai abin da ya taso na tsiya, sai ka shaiɗan ya taimake shi ya ba shi ikon mai aiwatar da wannan abu. Da haka idan masa sharru jazu'a wa yad'u al-insan bi sharri du'a'ahu bil khair wa kana al-insanu ajula. Haka dan adam yake. To lokacin da Allah ke faɗin irin wannan aibi, mummunar ɗabi'a, kamar yana umarni kenan da ne da kishiyarsa kyakkyawan mai ɗabi'a, yana umarni da mutum ya zama mai haƙuri, mai cijewa a lokacin da damuwa za ta same shi, kar ya dinga zuwa yana yaɗawa. In ka yaɗa, mutane ba taimaka maka za su yi.
Gara ka koma ƙofar wanda in ka ɗaga hannu ka ɗaga zai biya maka buƙata. Rashin sikan wani lokaci da Allah da kuma gaggawa, wa kana al-insanu mai ajula, yana son yanzu yanzu ya samu in ya ɗaga hannu. To shi sa a ƙarshe sai mu fada cikin fushin Allah, sai mu kasa yin haƙuri, mu je mu tona sirrinmu a inda ba za a taimake mu ba. Bayan ka tona sirrinka, sirrinka ya bayyana, kai can bai taimaka maka ba, ka sake ji can ba a taimaka maka ba, daga nan sai ka buɗe ƙofar bara, sai ka samu ibtila'i, jarrabawa na zuciya, sai ka ga mutum zuciyarsa ta ne ta mutu, ta lalace, ya zama abin nan shine nan shine can. Ana nuna ka da baki kana wucewa, sai ka ga macen ko ka ga wani nan, Allah ya mana, Allah ya kiyaye. Wa kufranin ni'am, ko inda ka ji Allah ya ambaci butulce masa, inda zai ce misali innal insana li rabbih lakanud, mai tsananin butulci ne. Kenan yana hani akan me, yana umarni da me, da ya zama mutum ya zama mai gode, mai yawan gode wa Allah. Inda zai ce alam tara ila alladhina badalu ni'matallahi kufra, la ba nan ba, daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kakafarat bi an'amillah, fa kafarat bi an'amillah, sai ta kafirce wa ni'imomin Allah. Kaga a nan kamar Allah na nuna mana cewa mafi yawan uquba da musiba da suke fada wa bawa ko su fada wa al'umma, rashin godiyarsu ne da nimar da Allah ya musu. Rashin gode masa ta yin ibada yadda ya nema, rashin gode masa wajen ciyar da dukiya a hanyar da Allah ya buƙata a ciyar. A ƙarshe sai Allah ya jarrabi al'umma da yunwa da ibtila'i da tsoro da firgici da tashin hankali kamar yadda muke ciki. In ka lura a ƙasar mu Najeriya, ba ƙasar da yanzu ba yankin da ke fama da bala'i da musiba irin yankinmu na arewa. In kai muƙaranarsa da iyayenmu a baya, sai ka ga akwai bambanci na rayuwar. Iyayenmu sun zauna lafiya har suna tabadul ɗin ziyara tsakaninsu da arna. Zai iya je kwana a gidan wanda yake ba addininsu ɗaya ba, ya yi kwanaki masannan ya dawo ba tare da yana jin wani abu ba. Amma yanzu kaga kowa ne ta kansa yake a wannan yankin. To ba ma batun addini ake banzu, an wuce wannan step ɗin. Batun kwatan kai daga miyagun mai 'yan ta'adda shi ake yi, wanda iyayenmu a baya za ka ga zai wahala a ce gidan wani bai ci ba, 'ya'yan ba su ci ba. Sai ana kula da mai yanayin juna, ana taimakawa juna, akwai taimakekeniya. Babu yadda za a ce gidan wani yau ga 'yar wani an zo bikinta an rasa yadda za a yi. Maƙota da dangi sai an san yadda an yi an fita cikin kunya. Amma yau ga kowa nafsi nafsi, ta kanka kake, su ma ta kansu suke. To kaga yana maka kallon kuma kana sa mai kyau, kana fita mai kyau, kana hawa mota mai kyau, ka gina gida mai kyau. To in ba Allah ya kiyaye ba sai kyashi kuma ya shiga ne cikin zuciyarsa, sai zama da shi ake kulla wannan sharri. Shi yasa mafi yawa ai da dama muna ta samun labari irin masu kidnapping da sauransu, za ka an ce a garuruwa kaza ko a ƙauye kaza an san 'yan garin ne, an san su haifaffun garin, ba baƙi ba ne misali mafi yawa. Sai ai ɗan gidan wani ya ɗan gidan wani, kuma ka kuskura kai kaza zai kashe ka, shi da mai daga ubansa kaza. To kaga ba ƙaramin abin da muka sami kanmu ba. Amma yankin kudanci za ga su a cikin wannan hali sun fi mu samun natsuwa da zaman lafiya, saboda su har yanzu akwai ɗan ƙoƙarin taimakawa junansu. Mu kuma wannan taimakekeniyar da ke tsakaninmu babu shi yanzu.
Allah ya samu dace. A lokacin da Allah zai ce a karkatar da zukata zuwa gare shi tare da jin tsoronsa, ka kamar ni kana ne nahyan anni an ghaflatil qalb, kamar an hana ne zuci, kar ka yadda ka bar zuciyarka ta ne gafala daga Allah, kana daga Allah. Kana amiran bis sabr ila akhir al mazkurat, wa hadha darbu masal, wannan kawai mujarradin misali ne malam ya ce na kawo. Wa illa fa li kulli al awamir wan nawahi ala hadha an namat, in ba haka ba dukkan umarni da dukkan hali a bisa wannan yanayi, wannan nau'i na sifa da muka ambata, kadhalika dukkan suna cikin irin wannan yanayi. Ma'ana al'amru in aka yi umarni to kamar an yi hani ne da kishiyarsa galiba. Idan aka yi hani da abu kamar an yi hani da ne, an yi umarni da ne da kishiyarsa galiban, ba galiban gara amru ma ya fi zama mai da yawa, yastalzim wajen amru, amma wajen nahyu galiban ba dole ba ne galiban. Saboda lokacin da Allah ya ce wala taqrabu zina, kamar misalin da muka ba da nasin da ya gabata, ai hani ne ko kamar ya yi umarni da me kenan yin aure, to dole ne ya aure. Arama ai ka zauna abin ka haka kawai. Eh, ba abin da ake nufi shine kawai al'ifa ba, kamewa daga alfasha ko shine abin da aya take kunshe da shi. To idan ko kamewa daga alfasha ne, kaga ai zan iya san hanyoyi daban-daban ko kila kai aran ma Allah taimake ka ba ruwanka tunda baka cin abinci da yawa, kana koyi ko shi a cikin ɗaki, baka cika kallace kallace da abubuwan da ke faruwa ba, kaga ba za ka samu damuwa da tashin hankali, sai kai zaman ka a banka. Ko kuma Allah ya hore maka juriya da siyamu Dawud. Amma fa ko kana siyamu Dawud dan dai kana yawan fita, kana bin wuraren da basu abin nan ba, to ba dole ba ne siyamu Dawud ya kare ka da shi. Sai dai kawai kallala maka, amma dai ba dole ba ne zama shi dai abin nan. Almuhim kaga anan bai zama tilas sai ka yi aure ba, tunda akwai hanyoyin da zaka ne kare kanka ka samu iffa. Wa kadhalika al-madhu la yakunu illa bi isbat al-kamalat. Haka nan duk inda Allah ya zo yana yabon bayan Allah na gari, ko yana yabon ayyuka, ko ya sanya wa aikin lada mai yawa, to in ya yabi bayan sa na gari ya tabbatar da wani yabo gare su, to wannan yana nuna sun kai kamala wajen me, wajen wannan sifa. Ka ji Allah ya ce as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Wato wannan ana nufin ai wannan yabo ne, ka ji fa as-sabirina. Can kuma zai ce innal muslimina wal muslimat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat wal khashi'ina wal khashi'at was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was sa'imina was sa'imat wal hafizina furujahum wal hafizat wal dhakirina Allah والذاكرات أعد الله لهم من kasan wa'annan sun kai kamala wajen sifar, wajen cikan wannan sifar, wato sun samu kamala na imani a duk sifofin da aka ambace su shi anan sun kai manzila mai girma a ciki, ba mujarradin safahi kawai aka sama sama ba. Inda can Allah zai zaki bayan yayi magana akan mu'mini, inna Allah shara minal mu'minina anfusahum, can sai ce at-taibuna al-'abidun الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر، سيتي والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. كجمع عند سلام magana da bisharar da aka yi a ƙarshe. Wannan na nuna sun samu ne sabatul kamal, isbatul kamal na wannan sifofin da ake magana nasu. Fa haythu athna ala nafsi, duk lokacin da Allah ya yabi kansa, nan an shiga shakru sani kenan, ya gama da batun cewa wa haythu amara ne amara Allah.
Bi shay'in kana nahyan an diddihi, wa haythu naha an shay'in kana amran bi diddihi. An gama da wannan juz'in ƙa'ida, an shiga juz'in sani wanda yake cewa idan Allah ya yabi kansa ko ya yabi auliya'ihi da asfiyaihi, kamar ya tabbatar musu ne da sifa ce ta kamala akan wannan sifar. Shine ɓangaren kenan aka fa haifu asna ala nafsi wa zakara tanazzuhahu. Duk lokacin da Allah ya bi kansa ya kuma tsarkake kansa, ya ambaci tsarkake kansa daga dukkan naqasu wal uyub, kamar yadda suka zo a surori bakwai ya yabi kansa, sannan ya zo kuma surori bakwai nan ya sake tsarkake kansa. Ko alhamdulillahi rabbil alamin, cikan matu alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wannan bidatul ayat ke banda kuma ire-iren su burcin a cikin mai alqur'ani mai girma. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal alhamdulillahi alladhi lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa lahu alhamdu fil akhirah. Alhamdulillahi fatir as-samawati ja'il al-mala'ikati rusulan an ga ulil awli ajniha. Sannan ya zo ya ce ne sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Wani waje sake maimaita su har sau biyu, sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard. Sannan ya zo sake ce subhanallazi asra bi 'abdihi, ya kawo shi masdar ko can kuma a gaba sai sake kawo shi fi'il mudari, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Ko law yusabbihu lillahi fi samawati wa fil ardi al-malik al-quddus, da kuma lahu al-hamdu wa lahu al-mulku wa lahu al-hamd. Sannan ya sake zuciyar ya sake ce sabbih isma rabbikal a'la, ya sake kawo fi'il ne fi'il amr. Duk yana tsarkake kansa. To duk lokacin da Allah ya tsarkake kansa daga aibi, kamar yusbitu li nafsihi ne al-kamal. An gane? A lokacin da ya yabi kansa yana nuna intiha, tanahi wa tafani wannan sifar ga Allah subhanahu wataala. Kai kololuwa, babu wanda yake za a sifanta shi da sifar ya cancanci wannan sifar, ba mujamala a ciki sai shi kadai. Amma duk wanda za a sifanta shi da wannan sifa, wani sifa irin wannan, sai ka same shi da wani naƙasu. Sai dai a ce kawai sifatul jamal ɗin tarin jaye ne naƙasu, amma akwai naƙasu tare da shi. Amma subhanahu aka sifanta shi da ya sifanta kansa da sifatul kamal, ya tsarkake kansa daga aibi, to wannan kamala ce ta ƙarshe. Kan nauni, kamar Allah ya kore wa kansa cewa shine baya bacci, wasina ko gyangyaɗi, walluhu ko gajiya. Kawo aya ba sai na kawo ba, ai a fili yake wannan aya na farko, kan launi wasina la ta'khudhuhu sinatu wala nawm. Masha Allah. Aya ta biyu kenan, fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub. Jamil. Wa ma massana min lughub. Irin sa kuma har wayo na nuna rashin gajiya. Allah ya kore wa kansa gajiya. Wasu an kama kalmar su kuke ganewa da sauri. Ƙarshen Ahqaf aram.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن.
ولم يعي. أفعينا بالخلق الأول. Akwai wasu. Laysa bimu'jizin fil ard wa laysa lahu min dunihi. Tayyib, akwai ayoyi da dama da suke nuna cewa ba wanda ya la ya'zubu anhu fi samawati wala
ولم يكن له
Wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm. Tayyib. Na a zai kawo ka hana shi kalai shi ƙoƙari mana kokarta ko ba daidai ba ne, ai ya koka shi ma yayi musharaka. Kai musharakarka. Wace aya zaka kawo? Eh, kai muhawala. Tayyib. Wal maut, Allah ya kore wa kansa mutuwa. To a kamun aya. Eh, daga muryarka. To ai ba aya ka kama ba, amma dai. Eh, huwa al-hayy ne?
هو الحي لا إله إلا هو.
Huwa al-hayy la ilaha illa hu fad'uhu mukhlisina lahu ad-din. Na'am.
هو الحي الذي لا يموت وسبح بحمده.
Na'am.
هو الحي الذي لا يموت وسبح.
Haka aya take? Jinta nake ba aya bace a. Yanzu kake magana wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut, amma kana ta cewa huwa al-hayy alladhi la yamut. Wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut. Jamil. Aha. Wa khafa'u shay'in fil 'alam min al-a'yan, babu wani abun da ke buya ga Allah subhanahu wa ta'ala fil alam, a cikin duniya, min al-a'yan, na dukkan wani abu da ka sani babu shi. Wasifat, ko na wasu sifofi, wal a'mal, ko wani aiki da mutum zai yi, wa gairiha, da makamancin haka. Babu abin da ke buya gare shi.
Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un.
Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ard. Jamil. Ko kuma
Innahu ya'lamu sirra
ya'lamu sirra wa akhfa, ko kuma
ya'lamu kha'inatal a'yun.
Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi. Yana son wasu ayoyi wanda suka fi abin nan akan wannan.
La ya'zubu anhu
La ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard wala asghara wala akbara. Jamil. Kamun ayan an'amin da mana. Yawwa, ba na son in ta kawo ni kaɗai. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin wala ratbin illa fi kitabin mubin.
fi dhulumati al-ardi
Jamil. Wa Allah subhanahu wa ta'ala duk lokacin da ya kore wa kansa zalunci, tamfar yana tabbatar wa kansa ne mutlaqul adl, kamalul adl. An ga? Tayyib. Ayoyin da suke kore wa Allah zalunci, ko Allah ke kore zalunci ga kansa.
Yazlimu rabbuka ahada.
Wala yuzlimu rabbuka ahada. Jamil. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yuzlimun. Ma sha Allah.
Rabbuka bizallamin.
Wama rabbuka bidhallamin lil abid. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra. Jamil. Ma sha Allah. To kun ga lokacin da Allah ya kore wa kansa wannan, kenan yana tabbatar wa kansa da me? Cikan adalci. Idan kana neman adalci, ka zo fadar Ubangiji. Idan ka yi biyayya kan abin da Allah ya ce a yi, to za ka ga karamci wanda baka taɓa saurara shi ba a rayuwarka. Idan kuma ka ƙin abin da Allah ya ce a yi, za ka ga ƙarshe na adalci. Ba za a taɓa zaluntar ka ba kan abin da ka aikata. Za a maka sakamako irin yadda ya dace da laifinka, babu zalunci, babu abin nan a ciki, babu tauye wani abu.
Saboda hukunci ne na wanda ahata bi kulli shay'in ilma. Dama galiban shi zalunci yana zuwa ne ta hanya biyu: imma an tariqil jahl wa imma an tariqil hawa. Ko dai zan za mu kai jahili ne da al'amarin, baka san abin ba, ka ce za ka hukunci a kai, kaga dole ka faɗa cikin me? Ka zalunci wanda za ka yi mai hukunci. Ko kuma dama kana da interest ɗin ka, son zuciya ya riga ya shige ka, ka san abin amma kuma zalunci ya riga ya wabe zuciyarka, son zuciya ya ma kanta, ya ma tsatsa. To wannan su suke sa a yi zalunci. To dukkan su kuma munazzahun anillah, ko ba haka ba ne? Da haka shi yasa ghayatul ne kaga sannan ilmi da ake son mutumin da zai yi hukunci akan wani abu ya zama yana da masaniya. Duk ilimin da zaka sani akan hukuncin da zaka yi kaɗan ne akan ilimin wanda shi ahata bi kulli shay'in min ilma. Ahata ihatatan tamma, ba ihatatun naqisa. Dukkan ihatatul bashar naqisa, amma ihatatul la ihatatun bi kamila tamma. Shi yasa zaka ga mai bayar da Ubangijinka zai maka zalunci, bal zalunci bai daga cikin sifofin Allah subhanahu wataala, la min sifati dhati wala min af'alihi. Tanazzaha subhanahu wataala an dhalika wa nazzaha nafsahu. Faltadman zalika sana'a alaihi bi kamali hayati. Ma'ana lokacin da ya ce ya kore kansa mutuwa, to kamar ya ƙunshi ne kore, kamar Allah na yi wa kansa yabo ne da ne cikar rayuwa, kamar da Allah ya ce huwa al-hayy. Duba yadda kuka dubi ibara huwa al-hayy, huwa sannan al-hayy ya kawo damir, sannan ya kawo ma'rifa, kirari ne na musamman don ta'riful juz'aini shi ma yufidul ne, yufidul qasd. Kai ka ci duk wani abu da ke raye a duniya ba raye ba ne, shi kadai ne raye. Kuma ya haka ne ko kullu man alaiha fa, duk abin da ke doron kasan zai mutu, shi kadai ne zai rage. Shi sai ce huwal hayy, wato kamar yana ce maka ne shi kadai ne kawai, kadai ne kawai, shine ma'ana huwal hayy. To da ya kawo wannan sifar mai tsananin girma da nuna fakama da jalala da manzila na Ubangiji, sai ce sai kawo lokacin da ya sawwara maka wannan, ce huwal hayy, shi kadai ne rayayye, kenan shi ne yake rayarwa. To idan ko shi yake rayarwa, yake dan baka wannan nafas da kake yi, la ilaha illa hu, shi kadai ake bauta masa. Ya ka maka hujja qati'a, sannan ya ce maka wanda yake lizaman akan ka kame ka bauta masa shi kadai saboda cancantarsa. Wa kamalu qayyumiyyati, sannan da aka kore masa ne annawm wasila, ya nuna tsananin mai kamalar tsayuwar Ubangiji da al'amura baki ɗaya. La ta'khudhuhuma sinatun, sinatun gangadi ba ta kama Ubangiji. Kenan cikakken mai qayyumu ne ga dukkan umur. Shi yasa ce wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Sannan ce Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum. Alif lam mim. Aha. Allahu la ilaha hayyul qayyum nazzala alayka. Na'am, ana maka cikin qayyumiyyatihi subhanahu. Wa qudratihi, lokacin da ya kore wa kansa cewa shi babu wani abin da ke buya gare shi, kaga yana nuna maka cikan me kudararsa.
Subhana wasi'ati ilmihi, kuma yana tabbatar maka da gamewa, ihata, yalwami iliminsa subhanahu wa ta'ala. Wa kamali adlihi, sannan lokacin da ya kore wa kansa zalunci yana nuna mai cikan mai adalcinsa. Li'anna al'adama al-mahd la kamala fi, domin abin da babu shi gaba ɗaya la kamala fihi, ba za a ce akwai ne akwai kamala a cikinsa ba. Da mutum da babu shi to ne hatta yanfiya takmilan lil kamal. Wa kadhalika idza nafa Allahu an kitabihi ar-rayba wal ikhtilaf wa shakk, idan Allah ya kore shakka daga littafinsa ko ya kore saɓani wa shakk ko kwankwanto, wal ikhbar bi khilaf al waqi, ko Allah ya kore cewa littafinsa baya ba da labarin abin da yake ba daidai ba, kana zalika li kamali dalalatihi ala al yaqin. Wannan na nuna mana cewa Qur'ani littafi ne wanda ya cika ya batsi wajen bayanin ne haqa'iq da yaqini, ba wai ana kawo ba ne bitakhmin. Duk wani littafi da za a rubuta maka ko za a baka ko labarin da za a rubuta, ana baka shi ne ko da an kalli abin a yanan an gani, to akwai takhmin a cikinsa. Ma'ana me takhmin? Akwai zato a wasu wurare, ba wasu abubuwan an rubuta su ne bisa zato, muna ganin kaza, amma ba wai haƙiƙa ba ne. Haka nan za ka yi istinbatin wasu abubuwa, za ka ga za ka yi shi bisa ne zato da rinjayin wani ka'ida da ke wajenka. Amma ayoyi da za su zo maka cikin Alƙur'ani mai girma sariha, kaga wannan kai tsaye yaƙinan ne. Duk abin da aka ba da labari a ciki yaƙin haka yake, babu tantama, babu shakka, ba takhmin, ba na ba kame kame ba ne, ba tunani ba ne, ba muna ganin zai yiwu ba ne, a'a haka yake, haka yake, tamfar gashi a gaban ka, ka gan shi ƙwaro-ƙwaro ta ko'ina. To haka Ƙur'ani ke ba da labarinsa. Washtimalihi al-ahkam, da kuma kunsan Qur'ani yadda ya ƙunshi ne hukunce hukunce, wal intizami tam, da intizam ma'ana tsari cikakke, wa sidqil kamil, da cikakken gaskiya, ila ghairi zalika min sifati kitabihi. Akwai ayoyi da dama wanda kuna ta hango su kafin da ce ku kawo, amma saboda lokacin sallayi nake bari mu karanta kawai mu ije ƙarshen nan saboda mu tashi akan maganar ta'liqin Usaimin. Wa kadhalika idza nafa'a rasulihi al-kadhiba, idan ya kore cewa manzonsa ba makaryaci ba ne, wannan yana nuna me kenan? Cewa manzonsa cikakken mai gaskiya ne. Mai shaidan fa ba wani ba ne, ba dan adam ba ne, Allah ne da kansa ke ba da shaida akan cewa manzonsa ba makaryaci ba ne. Kenan manzonsa ya kai ƙarshe wajen ne, wajen faɗin gaskiya da kamala fi sidq, sifatun min sifatihi sallallahu alaihi wasallam. Ko kadhalika jami'u anbiya'i. Wa taqawul wal junun, idan ya ce ubangijinsa, idan ya ce manzonsa baya kirkiran ƙarya, kaga kenan harshensa ya nuna ne tsarkakakke ne daga ƙarya. Wal junun, in ya kore wa manzonsa hauka, ya nuna babu wanda ya kai manzonsa cikan mai hankali. Wasihir, in ya ce manzonsa ba boka ba ne, kenan ya nuna cewa abin da manzonsa ya zo da shi shine tsantsa madarar ilimi, babu ainihin wani khayal a ciki, domin dama bokanci khayal, ko ba haka ba? Don ba a rufe ido ne kawai ai shine bokanci. Ka zo waje a yi maka wani haka su kulle, a fitar da wasu abubuwa, faɗi wani abu wanda inda ka san sirrin kai ma za ka gano kawai shirinta a kai. Washe lokacin da ya ce manzonsa ba ne ba mawaƙi ba ne, yana nuna cewa ne manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama magana yake faɗi na wahayi wa nahwu da makamantan haka. Kana zalika li ajli isbati kamali sidqihi, domin tabbatar da kamalin gaskiyarsa, wa annahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wa li kamali aqlihi, don a nuna cikin hankalinsa, wa li zawali kulli ma yaqdahu fi kamali nubuwwatihi wa risalatihi, don a gusar da dukkan wani abin da zai iya kawo dimuwar cewa me akwai naqasu a wanda zai kawo suka a cikin cikar nubuwar manzon Allah ko sako da ya zo da shi. Fatafaffan li hadhihi alqa'ida, kai mai sauraron karatu ko ɗalibin ilimi, ka lura da wannan ka'idar fi kulli ma yamurru alayka min al-ayati al-qur'aniyya, a duk ayoyin da zaka karanta fi hadhihi al-umuri, kan wa'annan al'amura wa ghayriha, kana khairan kaseeran. In kai haka, in ka kula ka lura, Za ka samu ilimi mai ɗumbin yawa. Shi yasa ce tanar khairan kasiran, wallahu a'lam. Allah shine mafi sani. Anan za mu dakata. A darasi na gaba muka zo sai mu kawo ayoyi da suke magana akan kore ne shakka daga littafin Allah subhanahu wa ta'ala a gurguje, sai mu karanta ta'liqin Sheikh Usaimin rahimahullah, wa rahimallahu al-mu'allif aidan, wa rahimallahu ulama'ana jami'an insha Allah. In kana akwai tambaya to. Idan babu tambaya, abinda makaranta daidai Allah ya ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure Allah ya nuna mana kuskuren ya ba mu ikon gyara. Allah muke roƙonsa da sunayensa kyawawa da sifofinsa mafi ɗaukaka ya sanya wannan zama da muke a cikin mizani hasanati na yawmin alqahu fi yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka mafi ɗaukaka, muna tawassuli da wannan zama da muke a wannan ɗaki naka mai daraja. Ya Allah, ka biya mana buƙatunmu na duniya da na lahira. Ya Allah, ka yaye mana kunci na duniya da na lahira. Ya Allah, ka yaye mana kunci na duniya da lahira. Ya Allah, ka saukar da alkhairi da albarka da aminci a wannan ƙasa tamu Najeriya da sauran ƙasashen musulmai. Ya Allah, ka yaye mana wannan bala'i na rashin zaman lafiya da muke fama da shi. Ya Allah, miyagun mutane da suke garkuwa da ɗan uwanmu, ya Allah, ka fitar da su daga hannunsu lafiya. Ya Allah, ka ƙwace su lafiya. Ya Allah, ka mana maganin waɗannan mutane. Ya Allah, ka yi maganin waɗannan mutane. Ya Allah, ka yi mana maganin su. In masu shirya ne, ya Allah, ka shirye su. In ba masu shirya ba ne, ya Allah, ka daidaita aniyarsu. Ya Allah, ka hutar da mu daga sharrinsu. Ya Allah, ka ɗebe dukkan wani ƙarfi da suke da shi. Ya Allah, duk wanda yake taimaka musu, ya Allah, ka mana maganinsa. Ya Allah, ka kaskantar da shi duniya da lahira. Ya Allah, ka tona masa asiri. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka mafi ɗaukaka, ka azurta marasa lafiyarmu da lafiya. Ya Allah, ka azurta marasa lafiyarmu da lafiya. Ya Allah, ka azurta marasa lafiyarmu da lafiya. Akwai tabawa Allah da take roƙon addu'a a ‘yarta, Allah ya mata rasuwa, mu sanya ta cikin addu'a, Allah ya mata rahma. Allah ya sanya kabarin ta dausayi ne na aljanna. Allah ya albarkaci zuri'a da ta bari. Allah ya albarkaci zuri'a da ta bari. Allah ya albarkaci zuri'a da ta bari. Allah ya azurta danginta da iyayenta haƙurin rashinta. Ya Allah, ka gafarta wa iyayenmu baki ɗaya, ka gafarta wa kakanninmu, ka gafarta wa danginmu musulmai baki ɗaya, ka sanya firdausul a'la makoma gare su da mu baki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka.